بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Za mu ɗora karatun littafin Alburda a cikin sharhi ko tafsir na wannan littafi mai albarka na Sayyidina Muhammadul Busairi yarhamuhullahu ta'ala. Ga baiti biyu zuwa uku. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم، فهو الذي تم معناه وصورته، ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Me malam yake faɗi a cikin wa'innan baitoci masu albarka na Alburda? Ya ce wa waƙifuna ladaihi, annabawa da manzanni masu tsayuwa ne a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin neman madadi, neman taraƙi, neman ci gaba, neman ƙara faɗaɗa ilimi. Inda haddihimi ko inda haddihimu, dukkaninsu suna a daidai iyakacin iliminsu. Kowa gwargwadon abin da ya ɗauka daga bakin malaminsa, gwargwadon abin da zai bayyanar daga bakinsa zuwa al'ummarsa. Kenan duk ilimomansu alaihimus salatu wassalam wa alihim daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suke. Min nuqtatil ilm, na daga ɗigon ilimi. Kenan wani ya kwashi kasan shi na abin da ya ɗiba daga ma'aikin Allah, ilimin da ya ɗiba bai wuce ɗigon ilimi, ɗigo wanda ake tantance baƙaƙe masu kama, kamar ba'un da ta'un, me ke bambance su? Ɗigunguna, nuqat ko? To saboda haka abin da suka ɗiba wurin manzon Allah daidai da wanda suka bari da a wurinsa, kamar a ɗau ɗigo ne daga jikin baƙi. Subhanallah. Aw min shaklatil hikami, ko na wasalin hikinkimu. Wasu annabawan, wasu manzannin sun kwashi kasansu na ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tamkar wasu lusula suka ɗauka dole, amma haka suka gamsar da al'umma, suka kai wasu aljanna. Wannan girman ilimi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa. Wasalin ba wanda ka sani bane, ɗigon ba wanda ka sani bane. Yawwa, kinaya ce ta cewa abin da suka bari na ilimin manzan Allah ya isa, ya isa, ya isa. Nisan da ya musa ilimi ya wuce wuri, nisan sama da ƙasa. Subhanallah, sallallahu alaihi wa sallam. Fa huwa alladhi tamma ma'ana, annabi shine wanda ɓoyansa ta cika. Galibin mutanen kirki za ka ga a ɓoye, a gida kuma sai ka ga ashe kamalar da mutuncin da ya kamata bai kai ba, a cikin al'umma sun fi nagarta. To shi ɓoyansa ta cika yadda wajen ya cika, tsatsar yake, bai da naƙasu, bai da abin asha, bai da abin dadai ko kaɗan. Wa suratuhu, shine wanda surarsa ta cika, baka ganin naƙasu ko ka ce kai matsalar dai nan idan shi kaza ko girar shi kaza ko kuncin shi kaza. Ma'aiki ya wuce nan. Wulida mukammalal khalq. Thumma astafahu habiban bari'un nasami, shine fa'il bari'un nasami, maƙagin mutane, domin nasamatun insanun kenan fa, annasam jam'i ne. Sannan mahaliccin mutane, istafahu habiban, kuma ya zaɓe shi a masoyi, habibullah. Munazzahun an sharik, annabi sallallahu alaihi wasallam ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin tsarkakewa ne daga abokin tarayya, bai da abokin tarayya, babu irin shi ko na kusa da shi ko.
Ko mai kama kama da shi a nagarta da halitta da komai da komai, fi mahasinihi, a cikin kyawukansa. Fa jauharul husni fihi, ba a taɓa yin kyakkyawa irin ma'aikin Allah ba, kuma ba za a ƙara yi ba. Fa jauharul husni fihi, jauharin kyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ghairu munqasimin, ba abin rabawa ba ne ba, ba abin rabawa ba ne ba. Kyau gida biyu ne. Kyau kunkurin kyan ko jauharin kyan biyu aka keta shi. A kamar da Ashak Ahmad Sawi ya ba da wannan fa'ida, yi bayani daki-daki. Da Allah ya raba kunkurin kyau gida biyu, ɗaya aka raba shi biyu, ɗaya aka ba Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, shi yasa mata ke fitinuwa da shi. Rabin kuma aka gutsutsura mana, eh, an bani, an baka, an baki, an basu, an bamu, kowa dai gwargwadon yadda Allah ya so an ɗiga mishi. To wannan ɗayan kuma, kar a manta na ce biyu aka raba, ɗaya aka gutsutsura tsakanin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da halitta. Ɗayan na manzon Allah ne shi kaɗai, shi ba a raba mishi shi ba, shi kaɗai ke da shi. To me yasa shi mata ba su fitinuwa da shi? Ya shi ba mu ji falan ma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna ba. Shi kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lulluɓe shi da jalala, kuma shine cikar girmamawa. A ce mata suna wasa da kai, suna shirin saban Allah dalilin ka. Eh, amma wannan ya fi, an fi girmama ka 100% akan wancan, tare da cewa shi ma Allah ya bashi girma irin wanda yake nufi. Alhamdulillah. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى.